Mu sani cewa a duniyan nan dama dole akwai maƙiyi wanda shi dama burinsa ya ga ya lalata maka rayuwa, ya ga ya ɓata yadda kake. Kuma shi wannan maƙiyi, abinda suke yi shine sai sun karance ku da kyau. Idan suka karance ku da kyau, sai su zo muku ta hanyar da ba kwa ma tunani. Kuma yadda suke shigan ku shine ba wai za su shige ku irin kawai su fito an kaga goshin su kaga an rubuta maƙiyi ba, a'a. Akwai dabaru da yawa wanda suke yi, suke amfani da shi. To, for the purpose of wannan particular topic din, za mu ɗauki kawai ɓangaren nan kaɗai. Yanzu bari mu ɗauko maganan family, wato gida, iyali. Ai idan iyali ya yi kyau, to ai alhamdulillah, al'umma ta yi kyau. Saboda menene? Iya family shine asali foundation ɗin al'umma. So ya za a yi ka rusa wannan al'umma? Shine idan ka rusa wannan iyali. Ana iya rusa al'umma ta za a fara da shi mai gida, wato shi head ɗin gida. Za a rusa, ana iya rusa ta ita mata, ko in ce matan gida. Mu tsaya a mace ɗaya, ina nufin in mace, I'm referring to mata da dai suke cikin gida. Za a iya dawowa ta kan yaya. To, for the purpose of wannan particular topic din, za mu ɗauko abin da ya shafi ita mata. Wannan magana na cewa ai ita mace babu inda har zaka ji mu kenan har muna wani kafa hujja da cewa sai ka ji mace ta ce a nuna mata a Kur'ani ina ne aka ce ta fito ta yi wanke wanke. To, malamai da Allah ya saka musu da alheri, Allah ya biya su gidan aljanna, a kullum cikin faɗakar da mu suke. Babu abin da ba su suke nuna mana kamar mu yi abin da ya dace saboda mu samu aljanna. Abin da nake so in fahimtar da ke da ake ce miki ai babu inda aka ce ki wa miji wanke wanke, to mu je a haka. Ni ba malama bace, so ban sani ba, zan bar wa malamai su yi wannan magana. Amma bari in dawo da hankalinki, kuma ina so ki bani aron lokaci kaɗan mu yi magana. Da farko, kin ga alhamdulillah ke kina da gidan ma, ma'ana kin yi aure, ba wai kina zaman daduro bane. Alhamdulillahi, an ɗaura aurenki, an shaida, ila ma Allah ya kawo rabo, alhamdulillah, Allah ya sa albarka. To, ke yanzu damuwanki kawai ke ba za ki yi wanke-wanke ba, ba za ki yi a ce shara a kin fi so a ɗauko miki wata ba. Na faɗa kuma zan sake maimaitawa, a kullum idan kana so ka gode wa Allah, idan kana so ka ji daɗin rayuwanka, to ka gode wa Allah. Ya za a yi ka gode ma Allah? Ya za a yi ka fahimci cewa abin da kake da shi nan fa is a blessing, wato abu ne Albarka ne, alkhairi ne a gare ka.
Wani albarka ne.
To, sai ka duba wanda yake ƙasa da kai. Malamai kullum suna faɗi.